أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A kamar yadda darasinmu na baya ya wuce akan cewa waye Imam Mahadi, ni bayani akan cewa al'umma duk sun yi imani da bayyanan Imam Mahadi, sai dai an sami ikhtilafi ne akan wasu su ce an haife shi, yana nan ya yi gaiba ne, wato ya ɓuya daga kallo daga idanu. Wasu kuma su ce a'a, mene, ba a haife shi ba tukuna, amma dai sun yi imani da zai a haife shi nan gaba zai zo. Inda shi a su zo da hujjojin shi akan an haife shi, ɓoyuwa ya yi daga gani. Daga ciki yau shi ne za maudu'in wanda za mu yi magana a kai: shin an haifi Imam Mahadi? Kamar yadda mai littafin yake cewa mene, hal wulida al-imam al-mahdi alaihi salam? Ko kamar mene, tambaya ne za a ba da amsa akan cewa an haife shi ko ba a haife shi ba. Wato hujjan mu a shi'a shine an haife shi. Kamar tambaya ne nan ai, hal wulida al-imam al-mahdi alaihi salam, shine kamar in ba da amsa ce eh, an haife shi. Amma mene, ta yaya muka gane an haife shi, shine za mu magana akai a littafi, ko ba haka ba ne? Yace hal wulida al-imam al-mahdi alaihi salam, ya ce shin shi Imam Mahdi an haife shi? Yace kana kalamuna min awwalil kitab ila huna. Yace kamar yadda ni bayani tun daga farkon littafin mu, to bayanin mu yanzu ya zo zuwa nan, haulal ayatul mu'awwala bil Imam al mahdi alaihi salam. Yace daga ayoyin da si bayani da hujjojin da si bayani akan mene, bayanan Imam Mahdi, ko ba haka ba ne? Wal ahadisul mubashshirata bihi, ko wa bi zuhurihi wa nisbahu. Yace da kuma hadisai da si bayani akan mi, da basharori akan bayyanan shi da kuma nasubobin shi, ko ya ce duk an yi bayani akan sa a baya, ko wa zakarna, da wazifofin shi, ko ba haka ba ne? Yace wa zakarna ba ma yalzum haula hazihi al-mawdu. Yace sannan kuma an yi bayani akan wasu ba'adoji na abin da ya zama dole a yi bayani akan maudu'in nan a baya, an yi bayani akan shi, ko da kuma me ma maudu'in yake nufi, ko wala ya khafa. Sai mai littafi ya ce to kada fa ya ɓoyin mana, ko annal ahadith al marwi an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa hadisoshin da aka ruwaito daga manzon Allah akan bayanan Imam Mahdi, ko wa ana a'immata Ahlul Bait alaihim assalam, da kuma a'imma daga Imam Ali zuwa sahibul asr zaman, da aka yi bayani akan cewa an ne an ruwaito su akan Imam Mahdi alaihi salam, ko ba haka ba ne? Sadarat anhu qabla wuladatil Imam al-Mahdi alaihi salam. Yace ayoyin da su ba da labari akan mene, akan bayyanan Mahadi, ko da hadisoshin da imamai su ba da labari akan bayanan Imam Mahadi, ya ce an haife, an zo an yi bayani ne tun ma kafin a haifi Imam Mahadi har a zo a haife shi. Wa kanat tilkal ahadis bi manzilatil bashair wal ikhbar an al mustaqbal. Yace su wannan hadisan da ayoyin da su sun zo ne a matsayin suna mana bishara akan abin da zai faru na bayyana Imam Mahdi a nan gaba, wanda shine har yanzu muke jira, ko ya ce wal'an wasala kalamuna ila wuladatul Imam Mahdi alaihi salam. Ya ce sai dai a yanzu bayanin mu ya zo daidai gun da za mu yi magana akan shin an haifi Imam Mahdi ko ba a haife shi ba, amma muna magana ne akan an haife shi yanzu, ko ai wasalna ila wuladati zalikal imam allazi bashara bihi alquran alkarim. Yace ai mun zo gun da za mu bayani akan yadda aka haifi wato Imam Mahadi, ko ba haka da bisharorin da amana, kamar yanzu Allah ya cika mana da imamai sun cika mana har an haife shi, ko ba haka ba ne? Wa bashara bihi nabi al-azim, kamar yadda manzan Allah ya mana mene, ya mana bishara akan shi, ko ba haka ba ne? Wa bashara bihi al-a'immatu sadiqun. Yace kamar yadda kuma a'imma su ba mu labari akan mene, akan haihuwan shi. To mun zo bayani akan hakan, ko wa huna nuqdatul khilaf wal ikhtilaf. Kamar yadda mun faɗa, wannan nukudan, ko nukuda ne da a samu ikhtilafi, wasu sun ce an haife shi, shi'a kenan, wasu sun ce ba a haife shi ba, ko wa ma tarakil ara. Yace sannan kuma ra'ayoyi ya zo a kai da dama, ko wa tadarubul haqq wal batil, Ta yadda ake ta kokuye kokuye tsakanin gaskiya da ƙarya. Wato Shi'a na cewa an haife shi, sunna na ba a haife shi ba tukuna, sai ake ta jayayya har a tabbatar da gaskiya, ko? Wasira'ul haqiqa ma'a dajjal, ya ce domin mene? A tabbatar da haƙiƙan shin an haife shi ko ba haka ba ne, sannan a kora zancen da yake nuni na ƙarya akan cewa mene, ba a haife shi ba, ko? Wa ma dumna musallihina bil adillatil kafiya wal barahinil qat'iyya, ya ce to ba a gushe ba Shi'a suna tabbatar da mene, adilla buɗaɗɗu, ko ba haka ba ne, da hujjoji wanda yaƙinan ne hujjojin nan nasu, ko ba haka ba ne? Fala ma ne amin min an natahaddas an ɗau ila aqal wal mantiq, ya ce to daga cikin wannan hujjojin, ko ba haka ba ne, da za su yi, ya ce daga ciki za su yi magana akan wanda hankali ma ya yarda da shi, ko? Wal mantiq, da tunani, ko? Fi hududil imkan, ta mene, ta da kowane ɗan adam zai iya ganowa kuma ya hukunci da kanshi. Summa natrukul qari wa damiruhu wa aqluhu wa fikruhu, ya ce idan Shi'a sun kafa hujja na hankali da komi akan bayyanan shi, sai su bar shi mai nazari akan ya tunani shin ya ga an haife shi ko ba a haife shi ba. Wato ma'ana zai iya gano cewa an haifi Imam Mahadi. Walasna mas'uliyin an aksara min haza, ya ce su kuma shi abin da za su iya yi kenan, ko ba haka ba ne, su tabbatar da cewa an haife shi iyayen da za su iya kenan. Wallahu alhadi ila sawa'us sabil, ya ce to shi kuma Allah shine mai shiryarwa zuwa hanya margaskanciya. Su Shi'a idan sun tabbatar, wanda su yadda sun yadda, wanda ba su yadda ba kuma shikenan. Fa naqul, ya ce kamar yadda mai littafin yake cewa a nan zai ce ko kullu man amana bil ahadith al mutawatir sahihan al marwi an rasulillah, ko? Yace duk wanda ya yi imani akan cewa duk in hadisi ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa menene, gaskiya ne, wa ana a'immata Ahlul Bait alaihi salam, ko ba haka ba ne, da kuma wanda su yi imani akan cewa duk in hadisi ya zo daga a'imma alaihi salam gaskiya ne, ko? Faminal wajib alaihi an yu'min wa ya'tarif bi wuladatihi, to ya zama dole ne su yi imani a mu Shi'a ma kenan, kuma su yi riko da cewa shi Imam Mahdi ma an yi mene, an haife shi. Is al mustahil, ya ce eh zai ma iya zama abu ne da ba zai yiwu ba, ko? Aqlan wa urfan, ya ce a hankalce da kuma yanayi na zamani, ko ba haka ba ne, an takuna hazihi al-akbar wal ahadith sahiha, dukkan manzan labaran da manzan Allah ya bayar da hadisai ingantattu da su zo su yi magana, wa an yakuna al-imam Mahdi lam yulad ba'd, ya ce dukkan hadisan da manzan Allah ya bayani akai da a'imma, a ce kuma wai duk an ba da su ma Imam Mahdi ba a haife shi ba, ya ce abin ne da ba zai yiwu ba, ko? Wa ilaika tafsil wa tawdih hadha al-ma'ana, ya ce to da a nan gun ya kamata kai duba da kuma mene, buɗe mene a bayyane domin ka gano wannan ma'anonin da ake magana akai, ko? Innal ahadisul warida an rasulullah, ya ce akwai hadisai da suka bijiro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko? Wa ana a'immatu tahirin, da kuma imamai tsarkaka, ko? Alaihi salam, ko? Haulal Imam Mahadi, ya ce akan Imam Mahadi alaihi salam, tusarrah bi nisbati sharif, ko ba haka ba ne? Yace sun yi bayani akan cewa kaman an ma haifi Imam Mahadi, wa annahu tasi min auladin Imamul Husain alaihi salam, ya ce ya kasance mene, yana ɗa ne daga Imam Husaini na tara, ko ba haka ba ne? Bi ma'ana an yakuna al-Imam Zainal Abidin Ali bin Husain, ya ce Hussein alaihi salam huwa al-walad al-awwal al-Husain, ya ce kamar yadda za a yi magana akan cewa shi Imam Zainal Abidin shine dan Imam Hussein na farko, ko? Wa yakuna al-Imam Baqir Muhammad bin Ali alwalad sani lil Hussein, ya ce kamar yadda za a yi magana akan cewa shi kuma Imam Baqir ya kasance ɗa ne na biyu ga Imam Hussein, ko? Ai ya kuna ibnu ibnuhu, ya ce kamar yadda zai kasance ɗan ɗan Imam Hussein, ko? Wa ala haza, ya ce to daga wanda wannan ne ya kuna al-Imam al-Hasan al-Askari huwa al-walad thamin lil Hussein, ya ce daga wannan ne shi kuma Imam Hasan al-Askari zai kasance ɗa na takwas a wajen Imam Hussein, wanda shine kuma ya haifi Imam Mahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ya ce wa min al-dabi'i an yakuna al-Imam Mahdi ibn al-Hasan al-Askari, ya ce zai iya kasancewa a cikin ɗabi'a ya kasance Imam Hasan al-Askari shine baban Imam Mahadi, ko ba haka ban? Huwa al-walad tasi'u lil Imam al-Husayn, ya ce shi kamar yadda ya kasance shi kuma Imam Mahadi shine ɗa Na mene tara daga Imam Mahadi, daga Imam Hussein ko. Wa qad sabata anna al-Imam al-Hasan al-Askari qad faraqa al-hayat masmuma. Yace kamar yadda kuma an bayyana cewa Imam Hassan al-Askari ya yi rayuwa a wannan duniya kuma ya batta ko. Wa hadarat tashayyu janazatuhu alaf minan nas. Yace kamar yadda lokacin da yaka koma ga mahaliccinta an yi tashay jana'izanta, dubban mutane sun halatta ko. Wa dafnu fi darihahu bi marra minan nas, bi mar'a minan nas. Yace kamar yadda mene an rufe shi da ran shi na nan, ko ba haka ba ne, a wani gugu da ake ce masa Marra yanzu, ko ba haka ba ne. Fala mahisa lana min alqawli bi wuladati al-Imam Mahdi alaihi salam. Yace tunda an tabbatar da baban shi, to ya ce babu makawa yanzu mun tabbatar da cewa an haifi Imam wane? Imam Mahdi. Iz la yumkin an yamuta abuhu wa huwa ghayr mawjud. Yace bayan an tabbatar da cewa Imam Hassan al-Askari shine baban Imam Mahdi, yace zai yi wuya kuma a ce baba ya mutu kuma a ce bai haifi ɗa ba, sai daga baya kuma an samu ɗan ko. Fa imma an yakuna qad walada fi hayati abihi. Yace dole ya kasance baba kan ya mutu ya haifi ɗa ko. Wa huwa sahihu sabit. Yace wannan shine tabbaci, kuma dama an tabbatar da Imam mai ne Hassan al-Askari ya haifi Imam Mahdi kafin ya rasu ko. Lama sa ta'arif. Yace kamar yadda za a sani. Wa imma an yakuna janinan fi batn ummu summa walada ba'da wafati. Yace ko kuma ya kasance menene, yana iya yiwuwa baba ya rasu sai a haifi ɗa daga baya, wato lokacin ɗan yana ciki, ɗan jinjiri, Allah ya ɗau ran baban shi, wanda shi kuma Imam ma Hassan Askari ba haka ai ba, a yana raye a haifi Imam Mahdi ko, wafatu abihi bi fatarat, ko ba haka ba ne. Iz la yumkin an yamuta rajulu wa yulad ibnuhu allazi min sulbihi ba'da asharat aw mi'at sinin. Yace sai dai shi kuma Imam Mahdi, ko ba haka ba ne, ya bayyana ko ba an tabbatar da bayyanan shi ne. Yace daga tun kafin sana, wato shekaru da ɗaruruwa su bayyana, ko ba haka ba ne. Yace saboda ba zai yi kila yanzu a ce Imam Hassan al-Askari shine baban Imam Mahdi ba, kuma a ce har yanzu ba a haifi Imam Mahdi ba, shi kuma Imam Hassan al-Askari ya rasu, sai nan da wasu shekaru dubbai ko ɗaruruwa sannan a haifi Imam Mahdi. Ai ba zai yiwu ba tunda baban shi ya riga ya rasu. Dole ne tunda har an tabbatar da cewa Imam Hassan al-Askari shine baban Imam Mahdi, to an haifi mene? Imam Mahdi. Wannan shine hankali yake nuna ko. Izan al-Imam Mahdi alaihi salam qal wulida qat'an. Yace da wannan hujjar ne a tabbatar da cewa mene, Imam Mahdi ma fa hujja qad'iyya an haife shi ko. Wa bila ayi shak aw raib. Yace babu kuma wani kokwanto a ciki ko tsammani. Wa huwa hayyun mawjud qat'an. Yace an tabbatar da cewa Imam Mahdi rayayye ne, ko ba haka ba ne, sannan kuma an haife shi. Li'annahu la yumkin an yufariqu al-hayat qabla an yazhaba, ko ba haka ba ne. Yace saboda ba zai yiwu tunda an ce gaiba ya shiga ba, ya ɓuya ne, ko ba haka ba ne, a ce ɓuya ya kuma kafin a haife shi, ba zai yiwu ba. Sai da ya bayyana a duniya sannan ya ɓuya, shine ma ake ce mai yayi gaiba, ya ɓuya. Wa min alwadi annahu lam yazhar ba'd. Yace to ya bayyana mana akan cewa yanzu Imam Mahdi bai bayyana ba. Li'annahu idza zahara yamla'u al-arda qistan wa adalan kama sarrahat bi zalika mi'at al-ahadith. Yace kamar yanda a ce cewa shine hadisai ɗaruruwa akan cewa idan Imam Mahdi ya bayyana, ko ba haka ba ne, a hadisai ɗaruruwa cewa zai cika wannan ƙasa da adalci bayan ta cika da zalunci ko. Wa min albadihi, yace wannan a bayyane yake, annal ardi qad intasharat fiha zulm wal jawr. Yace cewa wannan duniya yanzu zalunci da shi da keta da mugunta a cikin shi ko. Wala aqulu qad muli'at zulman wa jawran. Yace sai dai ba za mu iya cewa yanzu ta yi cikan da zalunci da jabberancin da Imam Mahdi zai bayyana ba ko. Li'annaha idza imtala'at zulman wa jawran fa innal Imam al-Mahdi ya zahara inda zalika. Yace da a ce ta yi cikan da Imam Mahdi yake maganan zai bayyana, to da yanzu ya bayyana. Wato duk zaluncin da muke gani da ɗagotancin da muke gani ba ta kai lokacin da Imam Mahdi zai bayyana ba. Wa ba'da hazihi al-muqaddama naqul, ya ce bayan duk mun gama wannan muqaddaman za a iya cewa ko innal ahadith lati tatahaddasu an wiladatul Imam Mahdi alaihi salam kasiran. Yace cewa hadisai da ayoyin da suke magana akan bayanan Imam Mahdi suna da yawa ko, bi haisu yas'ab ihsa'uhu. Yace ta yanda ba za a iya kawo su a ƙididdige su ba ko. Wa ya ta'assar aw ya ta'azzar isti'abuha. Yace zai yi wuya a kawo su ko. Wa hadhihi al ahadith al marwi fi kutub Shi'a wa sunna. Yace kuma wannan hadisai suna cikin littattafai na sunna.
Da mene? Da Shi'a. Amma Shi'a fa ya taqiduna bi wuladatil Imam Mahdi alaihi salam, cewa su Shi'a sun yi mene? Imani da cewa an haifi Imam Mahdi, kamar yadda ma aka kawo hujjoji a nan ko. Kama ya taqiduna bi wuladati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda sun imani da mene? An haifi manzon Allah ko. La yadkhuluhum fi zalika shakk wala raib, su ba su ma da shakka akan wannan kwata kwata. Wa munzu mi'ati sinin, a shekaru ɗaruruwa da su wuce ko, ta tahaffal Shi'a fi bilad hafin nisfu min shahar Sha'ban. Yace ta yanda mene sukan Shi'a ma suna hafloli, wato mene, munna da tarurruka akan mene? Cewa an haife shi a 15 na mene? Na watan Sha'ban. Shi yasa duk sana suke mene? Tarurruka da raba halawiyat da abubuwa domin munna akan haihuwan shi. Kun ga ba su da shakka shi kenan. Wato qamul alaful ihtifalat min al masajid, suna yin tarurruka na munna a masallatai, wal madaris al ilmiya, da makarantoci da ake mene? Da ake ɗaukan ilmomi a kai ko, wa buyutul ulama, da dukkan mene? Gidajen malamai, duk ana mene? Ana munna da mene? Da bayyanan Imam Mahadi ko. Wa tawazzu'il halawiyat, ana rarraba alawoyi domin muna. Wa talqil qasaidil bil munasabat, ana yin shi'iri domin mannoni da mene? Haihuwan Imam Mahadi. Wato Shi'a duk ba su da mene? Inkari da shakka akan an haifi Imam Mahadi ko. Wa yabqal qudaba ul manabir, wato kidabai suna yin waƙoƙi akan mene? Akan cewa an haifi Imam Mahadi da munna a kai ko. Wa yatahaddasuna hawla al-Imam Mahdi wa wuladatihi wa ma yadurru fi hadhihi al-majal, ko ba haka ba ne? Yace to da yawa ma banda tarurruka da munnoni da suke yi a masallatai akan mene? Bayanan Imam Mahdi, wato suna da yawa. Wannan kawai ya isa nuna maka cewa su Shi'a ba su da shakku ko kaɗan akan cewa an haifi Imam Mahdi, saɓanin yan uwan mahali suna wanda sun yi imani da bayyanan shi, amma mene? Ba a haife shi ba sai nan gaba. Wannan shine hujjojin Shi'a da su kawo akan cewa Imam Mahadi ya bayyana. Kamar yadda mun sani, shine maudu'in, shine shin an haifi Imam Mahadi, kamar yadda aka kawo. Za mu ci gaba a darasinmu na gaba. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.